Assalamu alaikum masu saurare, za ku saurari jawabi daga bakin Dr. Sheikh Ibrahim Tahir Zaria wanda ya gabatar akan wannan muƙabala da ta kasance da Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara. Ya yi bayanai masu ɗimbin yawa dangane da a yadda muƙabalar ta kasance da kuma natija ciki. Ya wajahar da tambayoyi ga gwamnatin jihar Kano tare da kuma malaman jihar Kano da kuma ɗaliban makarantar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, ma'ana 'yan Ashabul Kahfi, tare kuma da al'ummar musulmi. Duk malam ya musu wasu tambayoyi wanda dai mai saurare karin cika ka da kauɗi a daure a saurari wannan rikodin da wannan kafa ta Alil Kisa'i Radio and Television Zazzau suka tattaki wajen yi muku wannan rikodin. Domin neman ƙarin bayani a iya buga lambar waya kamar haka: 09034354611. A yi saurari lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه المنتجبين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Kan matsalolin da ya faru na zaman da malaman Kano suka yi da Sheikh Abdul Jabbari, wanda ya kawo cece-kuce a cikin al'umma musulmi, ba na ƙasar nan ba, na duniya gabaki ɗaya. Ina da mulahazozin da na so in yi tuntuni tun farko farko, to sai ya zama to rashin zama bai bani daman yin mulahazozin ba. Mulahazar da nake so mu fara yi al'umma musulma ta kalla shine duniya yanzu ta kasu gida biyu: duniyar musulunci a gefe guda da duniyar da ta saɓawa musulunci wanda ba musulmai ba a gefe guda. Wayannan duniyoyin guda biyu kowane competition ne tsakaninsu na yawaitar jama'a da kuma kira, kuma kowane daidai ne. Abin da nake fi daidai ne kai ka je kai kira akan abin da kake ganin shine daidai, mu ma musulmi mai kira akan abin da muke ganin shine daidai. To amma wani abu da ya haɗa kafirai ga baki ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana mushrikai maza da mushrikai mata ba'duhum awliya ba'd, shashin su majibanta sha'anin shashi ne. Ka fassara auliya inda duk inda ka so. Malamai suka ce auliya masoya, malamai suka ce auliya majibanta al'amari, malamai suka ce auliya masoya, wani suka ce malamai auliya majibunta. To in ka ce da mushrikai maza da mushrikai mata na duk duniya sashen su masoya sashe ne, soyayya suke nuna ma junansu. In ka ce a'a, mushrikai maza da mushrikai mata sashen su majibinta al'amarin sashe ne, duka dai ayyabo ne. In ka ce mataimaka ne, in wane ya ga wani cikin matsala rufa mai asiri zai ya kare shi. Aka ce wancan ya ga wancan rufa mai asiri zai ya kare shi. In wani na cikin talauci, wani ƙoƙari zai ya bashi wani abu. Wani na cikin matsalar iyali, wani shi zai kafiran Amerika da kafiran Najeriya da ɗaya da kafiran Isra'ila. Isra'ila Yahudanci suke yi, Amerika Kiristanci suke ji suke yi, amma Amerika ta tare ma Isra'ila gaba da baya. Faransa a siyasa suna yin wani abu daban, amma sun tare ma junansu, ba ka jin rigima junansu. Awwalan. Na biyu, in ka ce a'a majibinta al'amarin shashi, idan za a cuce ka to sai wannan ya tashi ya kare ka, sai ga cewa shi aka yi cuta. Sai Allah ce illa taf'aluhu, ku musulmai in ba ku wani nan ne aka taba ji Allah yake umartar musulmai su yi koyi da arna akan wani abu. Kaga wa akwai wannan mas'ala din, akwai mas'alan musulmai da ba musulmai ba, ana tafiya akan wannan. Sannan mu addinin musulunci Allah ya jarabce mu da waɗansu irin mutane a addinin musulunci, shine masoya annabi, masu da'awan san annabi. To masu da'awan san annabi da kuma masu waɗanda ake ganin suna yin da'awan kaman da'awarsu ba san annabi ba ne.
Ba mun ce ba su san annabi ba ne, a miƙidarin su kenan. Sai ya zama to ko mu ce su wa'annan suna cewa wa'ancan sun yi zarce iyakar san annabi, su kuma wa'annan suna cewa wa'annan sun ƙi annabi. Wannan akwai wannan da'awa, akwai wannan shata layin al'umma musulma, akwai wannan shata layin wa'anda suke waɗansu suna ganin cewar waɗansu suna son annabi har san da suke wa annabi ɗin nan ya kai miƙidarin da a gurinsu ya wuce iyaka, an mai da annabin wani abu. Kamar ce a ce an mai da annabi Allah, haka suke cewa, su ce ba a tawassuli da annabi, su a gurinsu annabi mutum kaman kowa ne, kuma yi itikadin su kenan. So da akwai suke ce a'a, annabin nan in ka cire Allah to babu wani halitta kaman shi. To wannan rigimar kafirai sun samu damarta, sai suka shiga. Da suka shiga sai suka bikinan, suka bikinan, sai ya zama sun yi tafriɗi, sun yi ifraɗi. Nan sun waɗanda suka san annabi sai makiya suka shiga cikinsu, sai suka yi sa su suka zarce iyaka. Misali a ce annabi Allah ne, a ce wani shehi Allah ne, ba ma annabin ba. Kuma haka suka yi su ga wannan babin. Waɗansu kuma sai suka sanya waɗansu suka yi wa'annan da ake ganin suna cewa kaza, su sai aka sai kafirai su ƙara shiga cikin su. Wannan aikin kafirai ne, ba za mu ce aikin musulmi ne. Sai suka ce kai ya kai babin da ma a ce annabin mutum ne kamar kowa, bai iya wadatar da kanshi kame ba. Shi matsayin annabin nan kamar matsayin ambulan ne, aka sanya wasiƙa a ciki. Allah ya aiko shi da saƙon, tunda mun zara saƙon alƙur'ani kenan, to me za mu da ambula? Ka gani sai aka samu, kaga wannan in za mu musu adalci cewa za mu kafirai ne suka shiga suka dasa musu wannan. Wayancan ma kafirai ne suka shiga suka sa musu wancan. Da'awar kafirci ya shiga irin da'awar da suke har sun kai da'awa, kuma daman wannan sananne ne, sun taɓa yin taro a Ingila suka ce su zama malaman musulunci su zo su yi wannan barna. Sai suka yi wannan, sai suka raba wannan dagar. To alhamdulillah hakan bai hana musulmai suna kallon, suna cewa Allah ɗaya, annabinsu ɗaya, alƙiblarsu ɗaya, sallarsu iri ɗaya, alƙur'aninsu ɗaya ba. Bai hana ba. Duk da wannan bai hana ba. Suna da maraji'ai da suke koma a kai. Sananne ne cewar da sai gaba sun mutu wannan manufa ɗin ba, sai zama to al'umma musulmai a wa'annan rabon da suke da shi kowane suna da malamansu. Wa'annan suna da malamansu suna girmamawa, wannan suna da malamansu suna girmamawa. To ita duniya abu da ta kalla, idan aka ɗinke guri ɗaya, al'umma ta zama abu ɗaya, musulmai suka zama abu ɗaya, karantarwar musulunci aka tsarkake shi daga gurɓatar da Yahudawa suka ce mushi, suka sa mushi, to wallahi sai musulunci ya yi ƙarfi, sai ya mallaki duniya. Wannan kuma abin ko ana so ko ba a so, ko a yarda ko kar a yarda, wannan abu sai ya faru. Tunda Allah ya alƙawari inna Allah mutimma nurihi walau karihal kafirun mushrikun. Allah sai ya cika ko mushrikai sun ki, ko fasikai sun ki, ko mujir, ko waye ko waye waye yake, to Allah sai ya cika wannan hasken. Amma su suna jin da cewa akwai abin da su nuna wannan hasken. To bisa kan wannan shine asasin abinda duniya sai ta ɗauki wani mataki da suka gano haka, sai suka fara yin malamai nasu. Malaman nasu abinda za su yi shine da kowane ɓangare ya za su raba, ya ake iya gane su, rashin tsayuwar gaskiya akan magana ɗaya. To wannan abu inda akwai abin da wannan zaman ya haifar, na zo kan zaman kenan bayan wannan dogon muƙaddima ɗin, inda abin da wannan zaman ya haifar shine bayyanar da haka ba musulmi ba bai ce la ilaha illallah da dukkan ɓangarorin musulman, ina nufin in ce yan ahmadiyya ne, 'Yan Ansaruddini ne a Najeriya ɗin nan ne, 'yan Shi'a ne, 'yan Ƙadiriya ne, 'yan Tijjaniya ne, 'yan ɗariƙa masu ra'ayin faida ne, da wa'inda ba sa da ra'ayin faida ɗin, da dukkan kowane, da 'yan Izala da 'yan Salafiya da sauransu, dukka babu wanda ƙwara ɗaya daga cikin wa'innan da yake da in zai fito magana ƙwara ɗaya a tambaye shi gaskiyar magana. Shin a littattafanmu akwai Isra'iliyat? Babu wanda zai ce maka babu. Kowa zai ce maka akwai Isra'iliyat. Babu wanda zai shakkan wannan. Ɗaya kenan. Da dukkan rabe-raben wa'annan gabaki ɗayansu, in ka tambaye su, kamar yadda na sha tambaya, in ka tambaye su gaskiya a bayyane take, gaskiya gaskiya a bayyane take, ƙarya a bayyane take, ƙarya a bayyane take. Amma ana iya samun shubha. La ya'lamuha kasirun minan nas, inji annabi. A innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurul mushtabiha la ya'lamuha kasiran minan nas. Amma annabi sai ba da shawara, duk wanda ya nisanci shubha ya tsira da addinin shi, wanda ya waƙa ya afka cikin shubha zai afka cikin haramun. Babu shubha a cikin littafanmu. Babu wanda ke sai kai wannan. In mutum ya ce babu wannan, misalin da nake bayarwa, a zo a duba a addinin musulunci. Annabi ya shekara 23 yana karantar da addini. Gaskiya ne? Annabi ya shekara 23, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Haka ne? Masha Allah. Annabi mafi ƙarancin abin da za mu ce yake fitowa gaban jama'a ya nuna musu na addini kai tsaye, sallah. Wanda kuma kullum sai yayi. Ban ce azumi ba. Da yasa nace ban ce azumi ba? Saboda shi azumi sau da ake yin shi a shekara. Haka ne? Yawwa. Ban ce hajji ba. Haji sau da ake yin shi a shekara. Sannan ba a farlanta azumi da wuri ba. Ba a farlanta sallah hajji da wuri ba. Ban ce zakka ba, sai mai arziki yake yi. Ban ce alwala ba, ka iya cewa annabi na yin alwala a cikin gidansa. Haka ne? Good and fine. Ban ce wankan jaraba ba, ka iya cewa annabi na shi a asirce. Ban ce nafiloli ba, domin ita ce nafiloli ka iya cewa nafilan ma akwai wanda annabi ke a gida. Haka ne? Sallah. Aƙalla annabi ya koya ma sahabban shi asuba raka'a biyu, azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu. Kullum sai ya fito ya yi raka'a 17 a gaban jama'a, cikin gaban sahabbansa. Kullum sai ya fito ya raka'a 17 a gaban sahabbansa. Amma a ce wannan annabin shi Allah ya jarabta da wannan. Amma a ce yanzu wannan zamanin da nake magana, ban ce maka na baya ba, kai kai ko daga baya, a ce an rasa musulmai waɗanda suke bin karantarwar annabi da malamansu, malaman Shi'a, malaman sunna, malaman Izala, malaman ɗariƙa, malaman salafiya, baƙadir ya ce ita, batijjani ya ce ita, malaman ‘yan ƙalaƙatu, malaman ‘yan Ahmadiyya, duka kaɗa su kaka, mu'tazilawansu da ash'ariya da kawa, duka malamansu, an rasa haɗuwa a tabbatar da karantarwar raka'a ɗayan annabi Muhammadu, kace babu abin da ya faru. Raka'a ɗayan rak ta annabi Muhammadu al'umma musulmi ba ta iya ba. Wannan ya ce maka annabi yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, wannan ya ce maka annabi baya cewa Bismillahir rahmanir rahim, wannan ya ce maka annabi yana cikin istirahi, wannan ya ce maka annabi baya cikin istirahi, wannan ya ce maka annabi yana kabalu, wannan ya ce maka annabi baya kabalu.
Wanne ne sahihi?
Raka'a ɗaya rak, raka'a ɗaya, sai ka ce babu abin da ya faru a addinin musulunci nan. Dole akwai abin da ya faru a addinin musulunci nan, dole ne. To babban matsalar Shine kuma dukkanin malaman nan sun san gaskiya, in malaman ne, in malaman ne. Sannan in ka zo ka tambaye ɗan izala, ka ce ne ɗan izala kai maƙiyin annabi ne, me zai ce maka? Ƙarya ne, ƙarya ake mini. In ka bashi alƙawari ma zai ce wallahi shi masoyin annabi ne. In ka nemi ɗan salafiya ka ce kai maƙiyin annabi ne, zai ce maka mene? Shi masoyin annabi ne. In ka nemi ɗan ƙalaƙato ka ce kai maƙiyin annabi ne, me zai ce maka? Shi masoyin annabi ne. In ka nemi ɗan Tijjaniya ka ce kai maƙiyin annabi ne, me zai ce maka? Shi masoyin. Kai in ka samu ɗan hakika ka ce me kai maƙiyin annabi ne, me zai ce maka? Shi masoyin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. To tambaya, duka malaman da suka zauna da Abdul Jabbar da wanda ba Abdul Jabbarin ba, su waɗannan malaman za su ɗaga hannu su rantse da Allah sai Abdul Jabbar maƙiyin annabi Muhammad ne? Ina son duk musulmin Najeriya, da wanda ya halarci gurin da wanda ya ji tattaunawa, ya fito, wani ya fito ya ɗaga Qur'ani ya ce Abdul Jabbari maƙiyin annabi Muhammad ne.
Ya rantse da Qur'ani.
In ko ya haka, to malamai sun yaudare shi, sun gaya mai ƙarya ne. Tambaya ta farko kenan. Ina tambaye su, shin suna ganin abin da Abdul Jabbari yake yi ƙiyayyar annabi ne? Bil itiqadin Abdul Jabbar kuma yana kin annabi ne? Da iyayenmu da malamanmu da ɗaliban da manyan da ƙananan da 'yan kafin da wa'inda ba 'yan kafin ba da duka, ina tambaye su wannan, Abdul Jabbar maƙiyin annabi Muhammad ne? Ɗaya kenan. Na biyu, shin gwamnatin Kano ta kalli wannan in za ta yi hukunci, shin lafazin da Malam Abdul Jabbari ya faɗa ko kuma da aka zauna da Abdul Jabbari an gane Abdul Jabbari maƙiyin annabi ne? Hatta ko'ina har Khalifa Sheikh Qaribullah ya amsa wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, shin Abdul Jabbari abin da yake faɗa daga lafazin shi, umirna an na'amala bizawahir wallahu yatawalla sarair, haka hadisi yazo, umirna an na'amala bizawahir wallahu yatawalla sarair, shin Abdul Jabbari yana tabbatar da abin da yake karantawa ne ko yana korewa? Muna son tambaya ta biyu. Gwamnatin jihar Kano ta kalli wannan tambayar, shin Abdul Jabbar maƙiyin annabi ne? Kafin ta ce za ta yi wani hukunci, sannan kuma al'umma su ba kamsu wannan amsar. Shin abin da Abdul Jabbari yake faɗa yana tabbatar da lafazin da yake ko yana korewa ne? Biyu kenan. Na uku, hadisan da Abdul Jabbari yake kawowa yake cewa ga su, akwai su ko babu? Samu su wani tambayoyin guda uku. Idan amsar a nan ne turka-turka take, amsar sai aka ce akwai wasu babu wasu. Misali shine yanzu idan ba sai an za a ƙara wani turke ba, yanzu idan Abdul Jabbari ko almajiransa suka fito da hadisin suka yada, magana kaza ga hadisin a littafin, magana kaza ga hadisin a littafin, magana kaza ga hadisin, suka watsa ma duniya kaf ɗaya bayan ɗaya wannan hadisin, ya bar'anta cewar hadisan da yake faɗa akwai su? Idan amsa shi ne eh, hadisan da yake faɗi akwai su, to wayannan abubuwan guda uku a kalle su. Shin Abdul Jabbar makiyin annabi ne? Shin abin da Abdul Jabbar yake faɗa ɗin nan yawa tabbatarwa yake ko korewa yake? Shin hadisan da yake faɗi akwai su? Wayannan abubuwan guda uku muna buƙatar amsar su. Idan an ce eh akwai su ko akwai waɗansu, to nan ma akwai mas'ala. Mas'alan shine akwai ihtimalin abu guda biyu. Ihtimalin abu guda biyu. Ihtimalin awwal, yiwuwan abu guda biyu, ko kuma talasata ihtimalat, ihtimali uku ne. Ihtimalin awwal, cewar ƙaraƙaƙa Sheikh Abdul Jabbar Bai fahimci hadisan ba. Ihtimalin awwal kenan. Ihtimalin sani, ƙara ƙaƙa Sheikh Abdul Jabbar ya fahimci hadisan nan sarai, ku ne ba ku fahimce su ba. Ihtimalin salis shi ne a'a, Sheikh Abdul Jabbar ya fahimci hadisan nan, mun fahimci hadisan nan, amma uslubin da gyara. Wayannan shine ko za su tabbatar mana. Amma bayan amsa wayancan tambayoyin, idan kuka ce ƙara ƙaƙa Sheikh Abdul Jabbari bai fahimci hadisan nan ba ne, haka kuke so ku ce ga yadda fahimtar shi take, shi kenan. Tambaya, ɗan izala, bari tambaye su, sun yadda 'yan ɗariƙa sun fahimci hadisan annabi? A shara san ba muke fahimta. 'Yan izala sun yarda 'yan ɗariƙa sun fahimci, ba ma da alƙur'ani. 'Yan izala sun ce Allah yana kan al'arshi a zaune, kuma yana sakowa ya hau, kuma yana yin fishi, kuma yana yarda, yana sa ƙafar shi, yana da ƙafa, yana sa ƙafar shi a wuta.
Yi nauyi.
Fahimtar da suka yi mishi kenan. 'Yan ɗariƙa haka suka fahimce shi. Me yasa Abdul Jabbar daban?
Shi ba za a bashi da wannan fahimta ba.
Me yasa Abdul Jabbar daban? 'Yan ɗariƙa, 'yan izala suna da fahimtar ba a annabi inna ma ana basharun mislukum, annabi mutum ne kaman kowa. Haka suke da wannan fahimtar. 'Yan ɗariƙa ba su da fahimtar wannan fahimtar. Me yasa ba su yi challenge ɗin junansu akan wani ba? Abdul Jabbar ne daban? Abdul Jabbar ne daban? In kun ce bai fahimta ba ne, za ku hukunta shi da fahimtar shi. Ku hukunta kanku da kanku tsakaninku da fahimtar juna.
Su fara daidaita kansu tukuna.
Eh, ku fahimta kanku. Ashe kenan, ashe ya juz ya zo da fahimta ta, ya juz kada wani ya zo da fahimtar shi, ya zo da fahimtar shi kenan. Saboda alfaham ne wannan fahimtar. Kuma ɗazu na yi dogon magana da yake ba mahallin karatu ba ne, bala tira musu magana. Ai na magana kan mafhumi da misdaq. Akwai mafahim, mafhum wanda wannan misdaƙin wannan mafhumi din sunan shi misdaqul wahami. Akwai misdaƙin da shi wannan misdaƙin wannan mafhumi din na faɗa sunan shi misdaƙil haƙiƙi. Akwai intiza'i, akwai itibari. Na yi bayanin su. Ok, naka ne hakiki ko na wancan ne hakiki? Tunda akwai wannan mafahim din daiwan gasken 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 gaske. To me yasa Abdul Jabbar ya fita daban? Me yasa ba ku bar shi da fahimtar shi ba? In kun ce fahimtar shi kuskure ne, to fahimtar da ɗariƙa ta yi ma ceton Annabi Muhammadu da matsayin Annabi Muhammadu da fahimtar da ɗariƙa ta yi ma iyayen Annabi Muhammadu daidai ne ko yan izala? To sun kafarta? Ko yan ɗariƙa, fahimtar da yan izala suka yi akan ceton Annabi Muhammadu da matsayin Allah al'arshi da sauransu daidai ne? To me yasa ku akan wannan in kuka ce a'a ya fahimta sarai, kun yadda da fahimtar da yayi kenan. To tunda kun yadda fahimtar shi fahimta ce, ku bar shi mana.
Su kamar suna magana ne akan lafuzan da yake fassara hadisan, don ko a gurin ai yayi ta ƙoƙarin su tauna isnadi ko ingancin hadisin ko tabbatar hadisin an yi ma ko ba a yi ba, ba wanda ya iya kawowa. Tambayar su dai nuna gurin da kalmar
Aka ce kaza.
Kalma ba sifa.
ta zo.
Zan zo in yi magana akan wannan.
Na'am.
Ok, to muƙaddarta shine fahimtar tafiyar su. Ok, yanzu su fito su gaya wa mutane Idan abin da suke cewa a'a, kalmar da yake amfani da ita ne ta zama daban, ko ba kallon ba?
Na'am.
Yadda yake kallanta daban, kalmar da yake amfani da kalma da yake amfani da ita ba shi suke magana ba. To su zo su goge maganganun da suka faɗa da cewar bai amsa tambayoyi ba. Su zo su goge wannan, saboda sun ce bai amsa tambaya ko ɗaya ba, bai nuna hadisi ko ɗaya ba. Idan sun yarda ya nuna hadisi, akwai hadisan kenan da yake faɗa. Shi yasa nake sai su amsa wancan tambayoyi guda uku.
Wancan tambayoyin na farko.
Lokacin da suka ce a hadisan da yake faɗi akwai su, alhamdulillah.
Na'am.
Illa iyaka ma'anar da yake ba su daban ne, ko ba shi ne ba?
Na'am.
Good and fine. To sun san akwai abin da ake cewa lafas, akwai itibari bil mafhum,
Na'am.
akwai mafhumin lafas. Bayan ba da misali, wannan malamai sun sani mafhumi kala kala ne. Ba ka'idar usulul fiqh, baka isa kai hukunci a addini ba, baka isa kai magana akan fiqhun addini, shari'ar musulunci ba, sai ka san mafahim, sai kai magana da mafhumi. Allah ya ce aqimu sala, ku tsaye da sallah. Sai wani malami ya ce maka wajibi kai sallah, kai ina Allah ya ce wajibi? Cewa ya dai ka tsaye da sallah, ina Allah ya ce wajibi?
Shi ma ya nuna inda kalmar wajibi.
Yawwa, to a ka'ida ta malamai suna cewa idan kaza ya zo to yana nuna kaza. Misali bari in ce zawahirul Qur'an hujja, ana cewa qa'idatu zuhur, wannan ka'ida ce ta malamin usul.
Na'am.
Qa'idatu zuhur wannan ba ma in za ka yi abu na akwai abu da cewa usulul fiqh, akwai qawaidul usuliyya, akwai ita usulul fiqh din ilimi ne daban, akwai qawaidul usuliyya ilimi ne daban, akwai qawaidul maqsadiyya ilimi ne daban, akwai qawaidul fiqhiyya ilimi ne daban, ba wanda ya kama da wani babu. To qa'idatu zuhur qawaidul usuliyya ne, me take cewa? Wai zahirul qur'ani hujja, zahirin alqur'ani hujja ne. To ya barkar zahiri, sai suka ce daga ciki idza jaa al-amru, idan umarni ya zo, akwai abu da ke ɗalab. To amr ɗaya ne daga cikin ɓangare na ɗalab. Ba na son shiga dogon bahasi ne akan wannan, ina son amsa wannan ne a gurguje. To akwai abu da ke mai ɗalab, amr ɗaya daga cikin ɗalab, nahayu ɗaya daga cikin ɗalab, tamanni ɗaya daga cikin ɗalab, da sauran waɗansu abubuwa. To al'amr ɗin nawa ne? Idza jaa al'amru, idan amru ya zo, hususatan fi al'amr, walam yaktarin bi qarinatin tukhaffifahu, bai samu wata ƙarina ba da take dan bashi rauni. Akwai wani rami ya shige ko? To bai samu ƙarina take rage shi ba. Kama a ce isalla, idan kana buƙatar isalla kaza, idan kana buƙatar arziki. Kaga wannan isalla umarni ne, amma jingina shi da kana buƙatar wani abu ya ce ka zama kai dole kenan. Ga umarni ya zo, eh, amma eh kaza, to kaga wanda ya khaffafa shi saboda shartiya ta khaffafa shi. Idza jaa al-amru wa lam yaqtarin bi qarinatin tukhaffifahu wa lam yasbiqahu nahyun yadullu ala al-wujub. Shikenan magana ta gare. Idan Allah ya ce i da fi'ili amr, babu wani abu da ya zo da nake sauƙaƙa shi wani umarnin, sannan kuma hani bai riga shi ba, to wannan umarnin yana nuna wajibi. Ka'ida ce wannan. Da haka lokacin da na ce wajibi ne kai sallah, babu wanda ya isa ya ce min ina wajibi, saboda shi ne abin da yake nunawa. Ɗaya daga cikin misali, ina zan ba da misalin da ya fi wannan fita. Misali, a lokacin idan bai samu karina wannan ya sabqa hu nahyu. Misali, Allah subhanahu wataala ai cewa ya akan aikin haji, la taqtulu sayda wa antum hurumun, kada ku yi farauta a lokacin kuke cikin harami. To sai aya ta zo, sai Allah wa idza halaltum, kuka tuba aikin, kuka zama halali, Kuka cire harami ake haji, kuka zama halali kenan. Wai za haram idan kuka halaltu muka Allah ta mene?
Fasadu.
Ku je ku yi farauta, fasadu ba umarni ba ne? To duk mutumin da ya gama aikin haji bai farauta ba fa?
Shi kuma ya?
Wajibi ne sai yayi.
Ko kuma bai bi.
Tun da umarni ne, umarnin kuma to amma tun da can Allah ya ce kada ku yi ne, hani ya riga wannan umarnin, to wannan umarnin ya warware wancan halin ne, ya halatta ka je kai. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah mene wasalul bayt. Ba cin kunne ba ko bar ciniki. An hana kasuwanci, kasuwanci a nan gurin ya zama mene?
Haram.
Haramun. To ina kalmar haram?
Babu.
To sai kuma wani guri Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi mene wabtagu bi fadla.
Fantashiru fi
Sai a gama sallar juma'a baka je kasuwa ka nemo wani.
Ka saba umarnin Allah kenan.
Amma tun da wancan hanin ya zo, wannan umarni zo sai ya warware shi. An lura wa'annan sai dai in su ba malamai ba ne, in ko ba malamai ba ne, gwamnatin jihar Kano ta yi kuskuren kawo wanda ba malamai su zauna da malami. Gaskiyar guda ɗaya ce, ta yi wannan kuskuren. Na san Baba Impossible malami ne, ni na san shi malami ne, kuma ya kamata a matsayin shi na kwamishinan addinin musulunci ya ba gwamnatin Kano shawara cewa malamai za a nema. An fahimce ni, malamai za a nema wanda suka san da suka hada da dukkan sharaɗin malamai su tattauna wannan abu na ilimi ne. An ji ɗaya? Har yau ina maganar lafazi da mafhumin lafazi. Banda wannan akwai kai ba ma kawai mafhumin lafazi ba, akwai ma mafhumin da ake cewa mafhumul mukhalaf. Mafhumul mukhalaf duk sun san shi. Misali Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in mene fatabayyanu, fatabayyanu itlabul bayan kenan. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, idan in fasiki ya zo muku da labari ku nemi bayani. Neman bayani akan labarin fasiki wani abu menene?
Wajibi.
Wajibi ne.
Shi kenan wajibi ne, shi ne mafhumin lafazi.
Na'am.
Haka ne? To sai na zo na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alqur'ani ya ce duk amintacce in ya zo muku da labari ku karɓa babu bincike. Ban yi kuskure ba. Hujja ta wannan hujja.
Ƙwarai kuwa.
Saboda mafhumul makhalif.
Na'am.
Tunda Allah ce in ja'akum fasiqun binaba'in fa To in ja'akum kamar ce in ja'akum ghairu fasiqin binaba'in fa fala.
Tabayyana. Tabayyana.
Mafhumul mukhalaf wannan duk malaman duniya sun san wannan. Duk malaman duniya sun san wannan. Sai dai in mutum ba malami ba ne, abin da zan malaman dukkan mazhabobi da dukkan aƙidu sun yarda da wannan ka'ida ɗin. To bisa su yi hukunci su bar ka'ida na ilimi, kaga ɗayan abu biyu ne, ɗayan abu uku kai. Ko dai wannan tambayar tasu ya tabbatar wa da duniya cewar gwamnatin jihar Kano ta yi kuskure saboda ta ɗauko waɗanda ba malamai ba a matsayin malamai. Ɗaya kenan, cewa ba sani ba, ko kuma sun sani sun danne, ko kuma ita gwamnatin jihar Kano ɗin da gangan ta yi, babu wannan. In ya zama su ba malamai ba ne, gwamnatin bisa kyautata zato na gwamnatin jihar Kano cewar su malamai ne, shi Baba Impossible billahi lazi malami ne, yanzu ya bayyana mashi cewar an yi mene kuskure, da aka sai gwamnatin Kano ta la'akari da wannan, tunda shi na san malami ne, ni ina da garanti ya san abin da nake faɗa, shi malami ne. In kuma ya zamanto su ɗin malaman ne sun danne, yaushe ne ake kafa hujja da mai son zuciya a wani addini?
Ba na musulunci ba.
Gaskiya ne.
In kuma ya zama da gangan ne, ya zo hukuncin da za su yi a gaba shine zai gaya mana da gangan suka yi
Na'am.
wani abubuwan, saboda babu wanda bai san akwai allafas, akwai mafhumin lafas ba. Saboda yanzu maka magana akwai wani abu da mai dilala.
Na'am.
Dalala guda biyu ce, lafaziya da gaira lafaziya. To akwai lafazi, dalala lafzi, akwai mafhumuha, kuma sai ka ci gida uku. Dalala lafaziya da gaira lafaziya ɗin, akwai lafaziya adiya, akwai lafaziya wada'iyya, akwai lafaziya aqaliya.
Na'am.
Yanzu misali ina kwance a nan gurin, misali ina zauna cikin nan, ko kuna waje.
Na'am.
Sai muka ji ni ina ta wayo Allah ya, ana cewa sannu ina ana wayo, ana sannu ina wayo, ana sannu ina kana waje.
Na'am.
Me za ka ce?
Ba ka da lafiya.
Ba ni da lafiya. Ni na ce maka ba da lafiya?
Mm-mm.
Yanzu ku ce bai da lafiya, ƙarya kake, lafiyar shi lau. Haba, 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 haba.
Al'adar ɗan adam ce ta nuna haka.
Haba da Allah, wannan wancan lafazi ne, wannan dilala ne lafaziya ɗin.
Kuma adiya.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Yes, akwai dilala gairin lafaziya ita ba.
Na'am.
Ita ma zaka gida uku.
Na'am.
Misali kana zaune, sai irin in mutum zai gaya ma yaro a aji, kana karatu, kana so ka ce ma yaro ya tashi, kuna karatun Qur'ani kuma ya yi laifi, kana so mai ka ce mai tashi, ba ka son kai mai lafazi, ya za ka mai da hannu?
Haka.
Yawwa, haka da kai ka ce mene?
Ya tashi.
Inda ma zai tashi ba shi ba, sai kai ce, sai kai ba shi kake ne, sai kai ya.
Sai kai mai haka.
A'a, kaga har ila yau haka kaga la sai ka ce, sai gama karatu, sai kalle kai mai haka, sai haka ya nuna cewa ni, sai kai mai haka da kai, eh, sai ya ki tashi, sai kare mai haka ana karatu.
Na'am.
Sai ka cewa ni, sai kare mai haka, eh, sai ki tashi. Idan ka gama karatu me zaka ce? Kai dan ubanka muna cewa ka tashi, ka ki ka tashi. Yace shi ka ce mun tashi.
Ƙwarai da gaske.
Yace a'a, bai ba ne da hankali ba ma. Yace kai, sai wanda ce kana kallo ana ce maka tashi, ya ce wai ya ce ai Eh, saboda dilala ne.
Kuma ba a ci ba. Dilala ce.
Mafhumi ake hukuntawa, mafhumi ake hukuntawa. Amma sai ba sallah, sai babu inda Allah ce mana sallah wajibi ce bil lafaz, babu inda Allah ce mana wajibi ce bil lafaz, ce wajibun, babu.
Na'am.
An lura da haka wa'annan abubuwan guda uku akan in tuhumar da suke kenan, wa'annan abubuwan guda uku akwai su a ciki. Na farko, imma shi Baba Impossible da gwamnatin jihar Kano ta yi tsammani malamai ta ɗauka da dukkan ma'anan malamai. To in haka suka yi tsammani, yanzu ta bayyana musu mutanen nan ba malamai ba ne. Imma a'a, malaman ne sun sani, amma sun danna ilimin, ba kuma kafa hujja da su. Wa imma gwamnatin Kano tana sane ba malaman ba ne ta ɗauke su akan wannan. Da haka ya kamata ba ta su malaman nake ba, damuwa na shi ne ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimi ‘yan uwana su kalli wannan abun da mahanga na ilimi, su yi ma abu hukunci hukunci na ilimi.
Na'am.
Sannan ɗaliban ilimi su bayyanar da iyaye su nema a amsa musu wancan tambayoyin guda uku,
Na'am.
a mahimmantar da wa'ancan tambayoyin guda uku. Muna neman wa'ancan amsan wa'ancan ilimomin guda uku. Shin Abdul Jabbar maƙiyin manzon Allah ne? Shin wa'annan lafazan da Abdul Jabbari aka ce yake kawo tabbatar da su yake ko kore su yake? Shin akwai su a littafan wa'annan?
Na'am.
Suna buƙata in sun ce akwai su, a'a bai fahimce su ba ne, ko kuma yana da fahimta Daban da tasu. Shin tsakanin izala da ɗariƙa fahimtar su ɗaya? Fahimtar su ɗaya? In su ce a'a, za a iya barin shi ci gaba da fahimtar shi da malaman shi, amma bai fahimci kalmomin da yake fassarawa ma'anarsu ba haka take ba. Shin ya fassara su ne bil itibaril mafahim? Sai mai hukunci cewa ya fassara da bil itibaril mafahim. Amma ba zo ana faɗin cewa idan aka gwamnatin Kano ta bar wannan ba ta lakaran da wannan ba, to wata rana wani malamin za a ce shi ma haka. Wata rana ina mai tabbatar ma da Khalifa Sheikh Qaribullah, wata rana sai an gaya mai haka.
Allah ya sa a gaya mai.
Ina mai tabbatar ma da sauran malaman Kano, wata rana sai an gaya musu haka. Da haka ita gwamnatin Kano wannan karin shine za mu kalli cewa da gasken malaman da ta sa a gabanta malaman ne, kuma a hukunci da su a matsayinsu na malaman. Sannan su ɗaliban ilimi kada su bari a fizge su daga ɗalibta na ilimi, a mai da su wani irin abu daban. Wallahi ca nake abin da za su iya yi kawai shine su tabbatar da duniya cewar hadisan nan fa akwai su, da Abdul Jabbar yake faɗi akwai su, mu ma mun san akwai su, kuma mun san da akwai su ɗin, da gaske ne akwai hadisan nan, amma a yi ma abin gyara.
Canza usulubi.
To shi ma wannan ana buƙata a tattauna da shi a ji wa'annan usulubi. In suka ce usulubi kuma, in suka dawo akan maganar usulubi, to mu ma muna da magana akan su. Karatun zai tsawo. Yanzu nan na karanta musu akwai manhaj, minhaji kaza, manhajin, manhajin, manhaj, manhajin da kowane ilimi yake ɗauka daban ne. Idan ko muka ce za mu dawo akan wannan, sai mun kusan lalata duk ilimin duniya, saboda wancan manhajin ya saba ma wancan manhajin, wancan manhajin ya saba ma wancan manhajin, wancan manhajin ya saba ma wancan. Yanzu na gaya musu nahwu da dukkan ulumul lugha manhaji ne istiqra'i, shi kuma itibari ne. Ƙarshe in kana karanta kalma, kana karanta nahwu, kai masanin nahwu ne, in ka kai iyakar inda zaka koye da hujjarka, ba qala Allah ba ne, ba qala Rasulu ba ne.
Qala al-a'rab.
Qala al-arabu, larabawa sun ce bai shaka ba hujja. Bara wannan kila ma wani katon arni ne mashahidi irin Ibn Qais. Yake qala al-arabu, larabawa sun ce arabul Hijaz yaquluna, wal basriyun yaquluna, wal kufiyun yaquluna. Itibari ne. Yau in suka haɗa Laraba suka ce daga yau mun canza kalma, fa'ili mansubi ne, sai ce sun saba ma laraban kudama. Adab haka yake, larabcin kudama shi yasa ake karanta adabi, a ce adab fi asrul jahili, adab fi asr sadr islam, adab fi asr Banu Umayya amawi, adab fi asr Abbas al-ula, ma a ce asal fi asr Abbas sani, asal fi adab fi asr al-inhitati da sauransu, asalin nahdatul hadisa, kowane hatta kalmar da suke tana canzawa saboda itibari ne kuma istiqra'i ce.
Kenan malamin kalma ne za a iya rushe duk wani abu kenan za a iya rushe shi.
Da gaske. Daga idan ka ce to ai saboda malam wane ya fassara kaza, malam wane ya fassara kaza, malam wane ya fassara ta kaza, malam wane ya fassara ta kaza, malam wane, ina so in tambaya. Bari in dawo ga 'yan salafiya. A tafsirin Ramadan, malaman salafiya gagga na ƙasar nan, ban fita waje ba, gagga na ƙasar nan, masu tafsiri guda nawa ne? Ai ba za mu yi kiran yasa. Akwai irin su bin Usman, akwai irin su Sheikh Awwal Albani, akwai irin su Sheikh Awwal a wannan Adam. Eh?
Ga wannan na Kaduna.
Ga yawa duk ba ga su ba.
Akwai su Sani Rijiyar Lemo.
Su Sani Rijiyar Lemo, zo da Asu da Sunna, duk ga su da duk ba haka ba ne. Ka bari su fassara aya ɗaya a Ramadan, ka ji yanda wace ya fassara ta daban, yanda wace ya fassara ta daban, yanda wace ya fassara ta daban, yanda wace ya fassara ta daban. La ilaha illallah.
Ya haka yare ɗaya.
Kuma ayat ɗaya ce.
Allah ɗaya, Ƙur'ani ɗaya.
Yare ɗaya. Malaman Izala, Sheikh Jingir yana tafsir, Sheikh Kabir Gombe yana tafsir, Sheikh Sheikh Lau yana tafsir, Sheikh Rigacikun yana tafsir, duk ga suna tafsir.
Lau.
Kalma ɗaya abin da wannan ya fassara daban, wancan ya fassara daban, wancan ya fassara daban, wancan ya fassara daban, wancan ya fassara daban. La ilaha illallah. Sheikh Qaribullah yana tafsir, ga sunan a Qadiriyya suna tafsir, abin da wannan ya fassara daban, wancan ya fassara daban, wancan ya fassara daban. Me yasa? Ya kamata a tsaya ta me yasa? Abinda tarkatacciyar maganar da nake so in faɗa shine, mun yi tsammanin gwamnatin jihar Kano za ta ɗinke malamai ne, za kuma ta haɗa malamai ne, ba suka da zage-zage ba. Saboda wannan abin da ta yi na farko, alhamdulillah an yi taron, kuma in ka kalli taron in ba a kai zuciya nesa ba da an yi rigima. Ba a taɓa a samu mutum a ce maƙiyinka shi zai maka hukunci ba. Kar ku ce mini a'a shi wannan ba maƙiyi ba ne. A kallafa don Allah, don Allah, ko littafi ne, littafin da ɗan izala ya kafa hujja da shi ya rubutu a kan ɗan ɗariƙa, za ka kafa mashi hujja da shi kana son gaskiya? Littafin da ɗan ɗariƙa ya kafa hujja da shi a kan ɗan izala, za ka kafa hujja da shi kana son gaskiya? To ba izala ba salafi shi ne zama jabarin adalci.
Duk sai ya ansa tambayar ya ce bai ansa ba.
To ya kar muka lahu, ni ina da tambaya a daidai wannan gabas. Misali, shi dama a ƙa'idar alƙalanci, wato za a iya ɗaukar ka a kai gurin wannan baka yadda da shi ba, sannan kuma baka yadda da alƙalancin shi ba, za a iya ɗaukar ka a kai ka ƙara gurin shi, kuma idan an kai ka gurin shi kana da ikon da zaka ce baka yadda da ƙarar da aka kai gurin shi ba, sai dai a ce ko baka
Ai ba zai ma yi ba. Da gaske, ai ana karanta wani hadisi mai ban dariya cewar akwai wani mutum ya zo ya samu annabi, annabi mai hukunci ce bai yadda ba. Sai annabi ce aka gurin sayyidina Abubakar ya hukunci, aka ce aka gurin wane ya hukunci, saboda adalcin annabi. Eh, ya tabbata saboda adalcin annabi. Yana nufin kenan kana yin mutum da maka hukunci ko wani adalci ka ji bai maka ba, saboda wani ɗan burbushi burbushin gaskiya da kake ji da shi. Abin da ya fi cancanta ana a gurguje a ƙarshe ƙarshe, abin da nake bada shawara da su wa'annan malaman su ji tsoron Allah, dukan su tsoron Allah. Ina jiye musu tsoro, ina jiye musu tsoron wani abu da zai faru gaba, shine ɗan wannan daɗin da suke ji. Duk da gwamnatin Kano ba ce komai ba, in gwamnatin Kano ta yi wasa za ta kafa
Mummunan tarihi,
wani abu wanda zai ta cin ƙasar Kano har sai ya lalata ta. Inda waliyan Allah sun kafa Kano, sun mata addu'a ta tabbata, to za su kafa wani tarihi na duk malamin da ya zo ‘yan izala su diran mushi. In kuma ‘yan izala ba ne suke mulkin, ‘yan ɗariƙa su diran ‘yan izala. An shiga cikin wani irin jayayya kenan da wani abu da ba mutane ƙofa. Adalci da gaskiya shine tsayayyen magana. Da haka muna buƙata daga su ɗaliban ilimi, ɗaliban ilimin nan na izala ne su, na Tijjaniya ne su, na Ƙadiriya ne su, na 'yan salafiya ne su, na 'yan shi'a ne su, na 'yan ƙalaƙato ne su, su tsaya su yi nazari akan wa'annan abubuwan, su yi nazari daga abin da ya fito a gurin malaman nan. Shin Abdul Jabbar daman maƙiyin annabi ne? Idan kun ce eh ku 'yan izala, to ina so in tambaye khalifa, shi ya yarda da 'yan gidansu Abdul Jabbar maƙiyin annabi ne? In ya ce eh, ina so in tambaye shi guda ɗaya.
Daga tasowa Abdul Jabbar a gaban mahaifinsu har zuwa rasuwar mahaifinsu, Abdul Jabbar ya taɓa tafiya shekara 10 ba tare da mahaifinsu? In amsa ba haka ba ne, wa suke tuhumar ya kwama Abdul Jabbar kin manzon Allah? Su gaya mana wannan. A idan Abdul Jabbar ba makiyin manzon Allah ba ne, wannan karatun da Abdul Jabbar yake yi tabbatarwa yake ko korewa yake? Idan suka ce tabbatarwa yake, ya ƙara bayyana ƙarara malaman nan na Kano babu na Allah ƙwara ɗaya. Suna ana hukunta mutum ne da zawahir, da zahirin abu ne faɗa. Sannan icin hadisan nan akwai su, in ya tabbata hadisan nan akwai su yadda Abdul Jabbar yake faɗi, ku fassara su, ku yi musu hukunci.
Fitar da fikihun da ke ciki.
Eh mana. In kun ce a'a, ai sai an nuna muku kalma da kalma, anya kun yi karatun? In kalma ne, anya ashe mafi ƙarancin ilimin da mutane suke ganewa tsakanin kalma da mafhumil kalma, mafhumul lafazi da mafhumul ma'nawi, tsakanin al-lafz wa mafhum wa mafhumiha bidalalatiha, ad-dalala wa mafhumid dilala. Ƙarya ne wannan, ba ku san shi ba? Ƙarya ne ba ku san shi ba? Idan kun san shi to ku yi hukunci. Shi Sheikh Abdul Jabbar da almajiransa akwai wani abu guda ɗaya, shine su sani bisa iyakan nazari na da conclusion ɗina, shine gwamnatin ƙasar Najeriya dai waɗansu abubuwa sun sa ta zama wani iri. In ma talaucin da muke ciki a Najeriya ya sa gwamnatin Najeriya tana haɗa kai da waɗansu mutane don ta samu kuɗi ta warware talaucin da take tare da shi. Wa'in ma siyasar duniya tana cikin wata ɓangare na siyasar shugabannin duniya wanda suke da wani ra'ayi na ruguza waɗansu mutane. Ba ƙarya ba ne, duniya tana jin tsoron mutum mai jama'a. Duniya tana jin tsoron mutum mai jama'a. Baran ba da misali, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, gwamnatin ƙasar nan ta diran mai hadda zagi, hadda cin mutunci, hadda shiga wurin ɗaliban shi, gidan shi, alfarma tsoho dattijo wanda ya kai kusan shekara 100, ba a girmama tsufan shi ba, ba a girmama yawan ɗaliban shi ba. An iya shiga cikin gidan shi tsakar dare, an yi harbe-harbe, an kwashe ɗaliban shi, a nuna mai an isa bayan da ya iya. Kun san dalili? To ga dalili, saboda taron da ya yi aka ga ya tara mutane a Sokoto, ba na Sokoto ba, tun wannan na Abuja, da sunan foundation ɗin shi.
A Sokoto. Abuja.
Sai aka ga wannan mutumin in ba a bijiro da wani abu da zai kaskanta shi ba, to da shi da zuri'a shi fa akwai magana gaba.
Izza za ta yawa.
Me yasa da ba taɓa yi ba sai bayan wanda aka ga wannan miƙidarin taron? Lokacin da ake tunanin kai aje taron Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, a rabu da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, aka nemi a shiga cikin Tijjaniyan a raba ta. Sai aka ga irin taron da Shehu ya yi, sai aka sa aka yi mashi irin wannan, a ƙasƙantar da shi, a wulaƙanta shi a cikin jama'a. Musulmi ko ake ma wannan? To dole akwai wata siyasa ta duniya
Da ta shiga.
da ake kalla. Wannan ɗaya kenan. Ka ce to ai ban da shi fa, barin baku misali. Malam Zakzaki ba a diran mai duk abin da yake a da, da duk abin da yake a da, ba a taɓa diran mai ba sai da aka yi wani irin taro da ya tattaki a ga mutane sun taru.
Ta kotu da
Anya a kyala wannan mutumin? Musulunci ake ma wannan kawai. Sai wani misalin, Sheikh Abdul Jabbar duk baya me yasa ba a mai wannan ba sai bayan da ya maulidin khatama aka ga irin jama'ar da ya tara, wannan matashin ya tara wannan abu, to dole a kawo mai wani abu na kaskanci. Almajiran su san wannan, babu daɗi babu rage, abin da ake so kenan, almajiran su san wannan. Yau wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kaji da rantse, idan Madatai ko Rijiyar Lemu ya tara irin jama'a da Abdul Jabbar ya tara, wallahi sai an mashi haka. Ya sani kuma tasowa yake, in abin da yake gani abin daɗi ne tasowa yake zai gani.
Haka Masa'udu.
Haka ma Mas'udu Hotoro.
Shi ne ma abin tausayi.
Su ne suke tasowa, ku bar ta kama mun riga mun tafi, su ne suke tasowa kuma muna jiya musu tsoron wannan. Wannan wani yanayi ne na siyasar duniya, especially a wannan lokacin na siyasa.
Akramakallahu.
Na'am.
Ina da wata tambaya sannan akan wannan dai, duk da lokaci ya abun nan. Wato shi kamar Annabi alaihi salatu wassalam, wato mutuncinsa zai yiwu ko kuma ya yiwu an yi a baya cewa an halatta ma wani mutuncinsa, wani ba a halatta mishi ba?
Ina.
Ba zai yiwu ba? Idan ba zai yiwu ba, da kunnuwanmu mun sha jin waɗannan a kurkusan nan ba da daɗewa ba, akwai wani bawan Allah da muka ji shi a cikin Izala, Dr. Ahmad Gumi, akan ƙadiyar Sayyidina Rasulullahi gurin maganar wafatinsa, lokacin wafatinsa da ya ce a kawo masa abin rubutu, wannan shahararren hadisin ne. To da ya zo fassara wannan hadisi, a ƙarshe duk duniya kowa ya ji, in dai har ba a halatta mu wani mutuncin Annabi ba, kowa ya ji irin abin da ya faɗa wa Annabi. Ba a taɓa samun ɗan adam a cikin musulunci da ya taɓa gaya wa Annabi makamantan wannan ba. Lafazin shine cewa da an bar Annabi da ya rubuta abin da ya rubuta, da ya rushe musulunci, ya rushe Alkur'ani gaba ɗaya. To amma ni sai na ga a duk waɗannan abubuwan da aka yi, akarmakan lawo, sai na ga ko hargowa mutum 10, mutum 10 ba su taru sun yi harguwa a kai ba.
Sheikh Abubakar, Sheikh Ahmad, Dr. Ahmad Abubakar Gumi.
Na'am.
Ya tara jama'a irin Abdul Jabbari?
A'a.
Ah, shi ke na Musa.
To wato akarmakan lawo, tambaya ta ta gaba, wato dai wannan duk wannan kitimullin da ake yi ba ana yi akan haƙiƙanin mutuncin Annabi ba.
Haka ne.
Na'am.
Shi yasa ai muka tambaye su wayannan amsoshin su faɗa. Haka ne. Saboda idan suna faɗa Abdul Jabbar kamar yadda ka faɗa, ai malamai ɗaya ɗaya ko sun faɗa, wai yasa ba damu da su ba? Saboda ba su da kowa. Ba tare da kuma kakkamanta kai kaɗa'an damuwar su kenan. Lokacin da shi gwamnan jihar Kano yake magana, sai yake cewa an bar wani a Zaria, a Kaduna ya tara jama'a. Mu ba za mu bar wannan ba. Duk abin da ya faɗa bai burge mutane ba, bai burge malaman nan ba. Saboda amma da ashirin da ya faɗa wannan kabbara suka yi. Ma'ana kenan menene matsalar?
Jama'a.
Jama'a. Kuma ba komai ba ne, shi na fi tausayin 'ya'yan Sheikh Mal Nasiru.
Na'am.
Saboda mene? Gidansu ne yake ɗagawa, kuma gidan ake so a rushe. Na'am, wannan wani ɗabi'a ne na rai, saboda mun gani 'yan uwan Annabi Yusufa ba komai ba ne, shine tallahi laqad afaraka Allahu alaina. Mun rantsi da Allah, Allah ya zaɓe ka kawo kada an kaji dalili da kaje saboda tallahi. To ina baiwa almajiran Sheikh Abdul Jabbari shawara su kalli cewar addini, lokacin da ka yadda addini za ka yi, yarda ce, imani ne, ba ra'ayi ba ne. Yarda ce, imani ne, ba ra'ayi ba ne. Ya kamata su ɗauki darasi. An ba da labari a cewar bayan Annabi ya yi Isra'i, har ma an ce da ake kiran Sannan Abubakar da As-Siddiqu kenan. Sai da Annabi ya zo ba da labari, sai wani ya garza ya gidan shi ya sallama da shi.
Sai ce yau ka ji abin da mutumin da aka zo da shi? Sai ce me zo da shi? Ya zo yana gaya mana cewar a cikin daren na ya je Baitul Maqdis ya dawo. Ya sha bari fara gaba ya ce a ya sha ta yi gaskiya ya faɗa. Kai ka yadda da ya ce in ya ce min daga ma Baitul Maqdis ya je sama ya dawo zan yadda a dare ɗaya. To ai hakan ya ce ka ga mun ga mana ga mun ya faɗa kuma zan yadda. Sai ka ga ce mutumin da na yarda yana zaune da ce an kawo mai sako yanzu yanzu nan daga Allah kuma ya faɗa mana saƙon kuma mun yarda. Ɗaliban Sheikh Abdul Jabbari ca nake yi ilimi yake karantar da su ba mujarradin karatu ba. To idan ilimi yake karantar da su ca nake yi sun ilmanci sun gane wannan ilimin haka ne. Idan sun gane wannan ilimin da ilimi suka gane da hankali da ƙwaƙwalwa da karatu sun gane ba abin da jahilci bai zuwa ya kau da karatu. Jahilci bai zuwa ya kau da karatu. Tsanani bai hana abu gaskiya. Inda tsanani yana hana abu gaskiya da addinin musulunci bai zo hannunmu ba. Waɗansu daga cikin kakanninmu asalinsu larabawa ne. Saboda yaƙin tabbatar da addinin musulunci suka tabbata a nan gurin. Da ba mu samu sharifi a nan ba saboda tsanani da bala'i ya koro su. Daga ina ba su shawara cewar a irin daidai wannan lokacin ya kamata su wajahar da tunaninsu da taimakonsu zuwa malaminsu da dukkan iyakansu. Sannan muna buƙatar wa'annan tambayoyin da na yi gwamnati ta amsa mana, malaman su amsa mana, ɗaliban ilimi su amsa mana wa'annan tambayoyin. Shikenan. Tuntuni na so in wajja tun farko farko zama ne ban yi ba, ina ta zuwa tararraka tararraka, amma na so in zauna in wajja da wa'annan tambayoyin tun kafin yanzu. Muna saurara amsa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad.
Na'am, Akaramkallah, kamar addu'a.
Na'am.
Akwai wani abu da yake damun mu almajiran har ila yau. Wannan audio da malam ya yi ranar Lahadi guda biyu. Na farko dai mun fahimci saƙon da yake ciki sarai, kuma ba wanda bai fahimci cewa malam ba ya karɓi wa'innan kalmomi ba ne. Sannan na biyun shi ma mun fahimci malam ba ya karɓi kalmomin shi yake faɗa ma manzon Allah su ba ne. To amma kuma akwai abokan zaman mu waɗanda ba su fahimci malamin ba, ko kuma in ce ba ma su fahimci inda aka dosa ba kwata-kwata. Daga sadda abubuwan akwai kamar mutum biyu waɗanda suka tuntuɓan akan cewa ƙasƙanci ya samu malamin da har ya iya cewa ya tuba ya janye waɗannan kalmomi da ake tuhumar cewa da yake yi suna kawo hargoguwa ko hargitsi ko wannan. To shine wannan ne nake so.
Malam cewa yayi, Sheikh Abdul Jabbar cewa yayi na janye. Na fa janye ce. Abin da kake buƙata yanzu al'umma ce tara ta taru. Ni ya min jarunta. Jaruntar da ya mini cewar yana kishin ku ɗaliban shi.
Da zaman lafiya.
Dalili yau da Abdul Jabbar bai faɗi wannan ba. Kun ga wannan? Wallahi an ce a kowane sun kasa bacci saboda baƙin ciki. A'a, ba wai ku ba daga ciki. Maƙiyan sun kasa bacci.
Ai ba haka suka so ba.
Saboda mai abin da suka so a ci gaba da yaɗa wannan abiku gida-gida ana kashewa ana cutarwa.
Lallai.
Mun gani irin wannan. Abiku gida-gida ana kashewa ana cutarwa. Karatu ne an riga an yi shi, an sajjala shi. Su waɗanda suka fahimci sako shi sa daga muku kila san rai ne. Me kaji sun ce? Ka san dalili wai? Saboda ilimin da ya jibga ya jibga muku.
An riga an gama.
Ƙwarai da gaske.
Littafan da ya rubuta ya rubuta. Ilimi ya warware su da sauransu. Wannan abun da ya shiga cikin ƙwaƙwalwa ya warware shi. Wanda warware shi warware shi. Bari ka ji.
Rijiyar lemu ne wannan maganar.
To.
Kan cewa ya zo ya wanke a littattafan musulunci da malaman musulunci da kuma sabon annabi duk da ya ɓaɓɓata.
Ka ji wani abu. Bari ka ji wani abu. Abinda mutane suka kasa shi yasa aka ce ƙa'ida al'amarin aƙida Ba ana ɗoruwa da ra'ayin wani malami ba ne, fahimta ne. Ana ƙoƙarin a sa maka fahimtar ne a kanka. Bari ba da misali. Allah sai saboda girman wani malami, ba bisa waƙarwa iƙina'i ka samu anta muqni'un bidalil ba, ka samu iqna'i iz'anin kwakwalwarka 100% akan wannan gaskiya, sai wani malami ya ce maka Allah ɗaya ne. Sai shi kenan Allah ɗaya ne. Ana nan ce kai na gano Allah nan biyu ne.
To fa.
Me za ka ce?
Shi kenan shi ma.
Yawa, sai ka ce kai wallahi ma da ya shi Allah na ma guda uku ne. Ya za ka ce?
Shi ma zai za a yadda.
Yawa, lokacin da ya gamsar da kai da dukkan gamsar cewar Allah ɗaya ne, har ka gamsu Allah ɗaya ne, sai ya zai ce maka Allah ba ɗaya ba ne, ya za yi?
Ya lallai zai sha tambayoyi da yawa na inna na har sai ya bi ta hanyar da ya gamsar da ni akan wannan ɗayan ɗaya ne, to kuma ya bi ta waccan hanyar ya gamsar da ni cewa biyun ne.
Ke ba za ka taɓa gamsuwa ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka lura ko? Yawa, to ka kalli sigar karantarwar Sheikh Abdul Jabbar, sigar wadatar da ƙwaƙwalwa ne, ba sigar dankarawa mutane ba ne. Su kuma wa'annan malaman duk sigar su sigar menene? Dankarawa mutane. In ka ce ka kafurta.
Ƙwarai.
Ana ga maka hadisi ka ce maka to kai kafiri ne. Amma sai sigar Sheikh Abdul Jabbar fa sigar fahimtar da ƙwaƙwalwa ne, ba sigar dankarawa ƙwaƙwalwa ba ne. Ka gaya min yaushe su fa sun sani da kyau mutumin da ya tara wa'annan mutanen da wannan sigar
Ba za su juyo baya
har abada. Kar ku yi tsammani ko sun kasa amsa wannan tambayoyin sun ƙyale, ba za su daina bi waɗansu kullace kulle kulle ba, in dai bisa ilimi suke yi.
To kenan akar muka lahu zai zama wannan kalma da shi Malam Jabbar ya yi ta ne don tserar da zubar da jinin musulmi.
Ga waɗansu abubuwa, bari faɗi waɗansu abubuwa. Akwai abubuwa guda biyu, huɗu ne, amma biyu zan yi magana da su. Akwai abin da ake cewa mudarra, mudaratun nas, mudarra. Akwai abin da ake cewa mudahana. A kalle su da kyau. Mudara mujamala kenan. Akwai abin da ake cewa kuma mudahana. Mudarra, ni in cutu, ni in cutu. Addini na da almajirai na su gaba, dan su za su kawo ni gaba. Amma mudahana, addini na ya cutu, ni in ji daɗi.
An raba kenan, su mudahana ne.
Mudahana ne.
Shi kuma
wannan mudarra ne. Shi ne mujamala. To Allah ya yi umarni da mudaratun nas. Amma ya hana mudahana. Annabi ya yi mudara da mutane. Da ya je filin ba Hunain wajen da aka yi sulhul Hudaybiyya. Ya yi sulhu da mutane akan sulhun shiga Makka. Ya ce wa mutane mata alƙawari ba za a shiga Makka. Ya zo ce hakura. Har sai na Umar ce ba kai annabi ba ne, ba kai kaza ba ne, ba kai kaza ba ne, abin da muke ba gaskiya ba ne. A nan gurin annabi me mudara, sahabbai shi ba su zafi ba. Har ya ce mutane ku yi aski, suka ƙi yin aski, ku yi aski ku soke, suka ƙi saboda zafin abun. An yi ko ba a yi ba? Aha, lokacin da a wannan wajen sulhu aka rubuta Muhammadu Rasulullah, suka ce Muhammadu Rasulullah ne, ai mene, ai ba za ba, suka ce ba su yadda ba. Annabi ya ce mene? A goge wasu ya zama Rasulullah. Wannan duk sunan shi mene? Mudara.
Annabi ya yi.
To wato shi wannan kamar ma wato wata sunna ce wacce mu a yanzu ma ba mu san da ita ba, ya ɗabbaƙar da ita ko kuma mutane da yawa sun manta da ita, ya
Sunna ce. An tuna da wannan ko?
Gashi shi ma imami a Siffinu an yi haka.
ɗabbaƙar da ita.
A Siffina an yi. Imam Ali ba an yi wa Siffinu? To Allah, sahabban su da almajiran sun ji daɗin wannan. Ha ha, amma ba umarnin Allah ba ne. Ha ha, mudarra kenan. Amma mudahana fa Allah ce musu waddu law fayudhinun, wannan Allah ne hana shi.
Tudhinu fayudhinu.
Mudahana ba a yi, amma mudarra sunna ce ana yin ta.
To wato akar mukallahu, idan na fahimce ka, zai zama wannan mudarar da annabi yayi a lokacin ba yana nuna cewa ya janye daga aikin Maka ba ne.
Aka sa sharaɗi sai kare sharaɗin kuma dan ya san sai ya tabbata, sai ya faru, shi ya ɗauki cutarwa domin ya kare ku almajiranci kuma ya kare gudun musulunci.
Na'am. Na'am.
Amma shi ya ji daɗi don a zauna lafiya, musulunci ya cuci ba zai yiwu ba. Shi ne annabi suka nemi annabi na abudu ilahaka sanatan wa ta'budu ilahana.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu.
Fayudhinu.
Amma mudarra tana da muhimmanci, yayi mudarra tana da zafi ba.
To akar makallahu, kenan kwabo da kwabo abin da wannan Malam Abdul Jabbar yayi kwabo da kwabo shine a sulhun Hudaybiya kenan.
Abin da faru kenan. Shi aka fara da annabi. Shi ne kuma shi ne a Imam Ali yayi a yaƙin Siffin.
Siffinu ba. Shi ne Imam Hassan yi shi ma.
Shi ne Imam Hassan yayi.
Na'am. Wato ita wannan mudarar dai hawwala wa yau wannan da annabi ya ce a goge Rasulullahi, dan da sun yadda da wannan ai ba za a yi wannan ba.
Aha. Ehe. Da yawa yawa.
To da annabi ya goge wannan din, wato ba yana nuna cewa ya yadda cewa ba Rasulullahi ba ne.
Shi ba Rasulullah. To yawa. Haka ne.
In na fahimta.
Eh mana.
Na'am.
Ka gani mutarra kenan.
Na'am.
Yes, kuma lazumin shi ne wannan. Kun san wani abu? Ko yana so ko baya so Allah zai turta za su yi haka.
Na'am.
Saboda shi suna ce. Ko yana so ko ba su Allah ya turta za su yi haka. Saboda suna ne wannan abun bai ɓoye wa malamai ba. Wallahi tallahi sai dai kawai kamar yadda na faɗa, sai dai in ba malaman ba ne.
Na'am.
Aƙalla ya kamata almajiran Sheikh Abdul Jabbar su kalli wa'annan abubuwan kallo na ilimi da ake karantar da su. Muna kyautata musu tan suna ɗaukan darussa na karatu ne, na ilimi ne, ba suna ɗaukan magana ba ne kawai da baki, ba irin sauran da malamai suke dankara abu in baka yi ce ka kafarta kai mushriki ne ka fita ka ba mu guri ba.
Allah ya saka da alkhairi.
A'a, ana ɗora mutane ne akan hanya ta ƙwaƙwalwa da ilimi su gane har ila yau.
To kenan wato kenan akar mukallahu, idan jin na fahimci waɗannan abubuwan, wato zai zama kenan tambayar da na so tun ɗazu in yi a dai kan muƙabalar, a kan muƙabalar. Dama ita muƙabala a addinin musulunci, yanda addinin musulunci ya tsara, zai zama ita akwai wani lokaci da aka yi mata cewa ko da tambayar da kai mun ban gama gamsar da kai da ansa ba, kai kuma ko da baka gama mun tambaya ba, ya zama an yanke wannan ba tare da ƙarshe alƙali.
To.
Kuma tambaya ta ta biyu shine, shi dama alƙali na debate irin wannan zai iya yanke hukunci ba tare da ya yi maka yankan hanzari cewa kowa yanzu ya riga ya gama kawo bayanansa, shin akwai wani mai ƙarin bayani, kamar yadda ake yi gurin da ake yin ya sunan abun nan ana gwanjo, cewa kaɗa ƙararrawa.
An gama zama duka. Debate.
Eh,
Wato kamar kaɗa ƙararrawa da na ga ana yi, wani zai zo ya ce na taya 10,000, can wani ya ce 20, wani ya ce 30, wani ya ce 50, sai a yi jim. To sai alƙalin wannan abun sai a ƙarshe zai ta maimaita 50, 50, 50, 50. Idan ba wanda ya ƙara, to a wannan daidai lokacin ne zai kaɗa ƙararrawa. To an iya ba akar mukallawa, an iya ba abin da yake ba janibin annabi, wannan wani abu ne na duniya, amma kamar janibin annabi ba za a iya ba shi wannan lokacin ba. Shin ya halatta ko bai halatta ba?
wanda ya zama zalunci ne ma kawai. Illa iyaka ma da ma tambayar da ka taɓa yi kai an taɓa irin wannan, sai in ce akwai wani abu da aka taɓa yi.
Na'am.
A luga ce, ba a luga, ba a shari'a ba.
Mm. Mm.
Luga harshen larabci.
Shi ma haka aka danna gaskiya.
Na'am.
To wannan danna gaskiyar amma ba irin wannan ba.
Na'am.
Wannan tawa wannan siyasa. Akwai mazhabar nahwu guda biyu.
Na'am.
Akwai mazhabar Basra, Akwai mazhabar Kufa.
Akwai Kufa. Na'am.
To shugaban a lokacin a cikin malaman mazhabar Basra akwai wani ana kiran shi Abul Amr. Shi Abul Amr shi ne ya karantar da Khalil al-Farahidi.
Na'am.
Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Shi kuma shi Khalil ibn Ahmad al-Farahidi shi ya karantar da Sibawaihi. To kuma shi Khalil shi ya kirkiri ilimin aro, amma almajirin Abul Amr ne.
Na'am.
Daga ce a cikin manya-manyan malaman Basra akwai Abul Amr, akwai Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, an fi sanin shi Ahmad al-Farahidi. Akwai Sibawaihi. To a lokacin Sibawaihi shine shugaban Yawa na mutanen Basra.
Shine kuɗin. Na'am.
Shi a lokacin da ke shugabancin nahawun mutanen Basra, shi ne imamin nahawu a Basra.
Na'am.
Kankat shi ya rubuta littafin da ake ce mai Alkitab. Suna Alkitab ɗin Ƙur'anun Nahawu. Haka ake mai shi kirari.
Na'am.
Wata ruwaya ta ce ya rasu yana ɗan shekara 32, wata ka ce 40 ɗayan kai, amma da wace inganci 32.
Na'am.
Ya gagara duniya. Ɗan ne Sabur ne, ɗan yankin ƙasar Farisawa ɗin nan ne. To a Kufa akwai Imamul Kisa'i.
Na'am.
Shi ne jigo malamin shi, kuma shi ya karantar da Farra'i. Shi wannan Kisa'i ne ma yana da ƙira'a ana kiranta Hamzata.
Na'am.
Ruwayar Kisa'i. Gawurtaccen masani ne. Banda wannan ina son zan karka wata magana.
Na'am.
Gawurtaccen masani ne. Kisa'i an ce yana da alaƙa, amini ne wajen waziri ƙasar Baghdad. Baghdad ko ce babban headquarter.
Na'am.
Sibawaihi sai ya zo, zakan ɗan zo irin wannan fadar sauransu.
Na'am.
Sai aka nemi a haɗa su debate. Sai aka zo lokacin da Sibawaihi ya fara zuwa, su Farra'i sun zo kafin Kisa'i ya fito.
Na'am.
Ɗaliban shi suka taimaka Sibawaihi tambayoyi na izgata, ce ba haka ba ne, ku bari malamin ku zo. Da ya zo suka tauna, aka tauna wannan, aka tauna taunawa ta ilimi.
Na'am.
Ba ta musu ba, ta eh gaskiya ne, eh gaskiya ne. Sai Kisa'i ya rasa. Akwai wata waƙi ana cewa waƙi ta zumbur. Sai ya kawo wata magana akan zumbur, wani abu ne kaman zuma zuma, shi ma na cizo.
Na'am.
Ce na ɗauka zumburin cizon shi kamar na kuna, kamar na maciji ne.
Na'am.
Yace fa'iza huwa hiya ya kamata a ce, ko kuma fa'iza huwa iyaha. Ya tambaye sai ɓoye wani zaka sai fa'iza huwa hiya. Hiya tana cikin lamirin rafa'i. Akwai lamirai na rafa'i, akwai lamirai na nasba. Huwa fa'iza huwa hiya, huwa damirin menene? Hiya rafi damirin menene?
Nasiya.
Iya rafa'i ne ita ma. Iyahu nasbi, iyaha. Fa'iza huwa hiya ya kamata ko fa'iza huwa iyaha? Kaga nan marfu'i ne ko mansubi ne? Sai Sibo ya ce fa'iza huwa hiya. Sai Kisa ya ce ya juzu al'amrai ka faɗi. Ana ya ce fa'iza huwa hiya, ana ya ce fa'iza huwa iyaha. Sai Sibo ya ce ba zai taɓa ɗaukan fa'iza huwa iyaha ba. Shi Kisa ya wayo bai kare ta ne Sibawaihi ba, amma ya ƙara wani abu guda ɗaya. Shi kuma Sibawaihi ya san ba zai ɗauka ba, shi kuma yana son ya kada shi ne. Aka tauna sai da ta kai ga babin aji. To wai ku ya zo ana tambaya, ba za mu tambaye ɗan Kufa ba, dan kai ne shugabansu. Ba za mu tambaye ɗan Basra ba, dan kai ne shugabansu. Ba kaga nan Abdul Jabbar sai ce ba za a kawo bakadire ba, ko kuma za a kawo ɗan tafiyar ka ba, kowa ne ba za a kawo, sai a kawo wai ɗan tafiyar wa'annan wai alƙalanci.
To ya zai yi?
Kaga na samu mata ko wannan kuma sai da aka tattake fage aka kai babun da kowa ya shiru, ana daban, ana jiran na uku. Sai na ga muku nahu istiqra'i ne, kaga itibari ne. Da aka sai aka ce to hujja, sai aka ce ba akwai laraban kauye ba. Qalat al arab ko al arabu taqulu, sai aka ce aje a kirawo a gefen masallacin a wajen fada, a kirawo dan su larabawan kauye, sai a kirawo su. Sun san Kisa'i, ku kalli wannan abin da kyau, sun san Kisa'i
Waziri.
Abokin waziri ne. Zaka wanda yake neman fada An san inda abu ya karkata, an san inda abu ya karkata.
zai mara.
Sai aka tambaye, sai ya yi waziri ce to Kisa'i ya ce yana ɗaukan fa'iza huwa hiya, fa'iza huwa iya. Siboyi ya ce yana ɗaukan fa'iza huwa hiya ne, ba ɗaukan fa'iza huwa iya, yana ɗaukan fa'iza huwa hiya ko kuma fa'iza huwa iya.
Saboda su samu shiga.
Amma ka zo sai da aka ɗauki dogon lokaci, sai da aka kai kowa ya shiru.
Na'am, ba ƙayyade lokaci aka
Eh mana. Ka ji abin da ke faɗa maka ko?
Na'am.
Sannan kuma a lokaci guda ka ga irin wannan ko? Shikenan sai to sai ka ji ka ga dama ka iya mashi kyauta. Wannan sanadiyar shi ne sanadiyar mutuwar Sibawaihi.
Ya haɗiye zuciya.
Ya haɗe zuciya. Abin da kusa ma da Sheikh Abdul Jabbar kenan.
To, sai yanzu abin ya fito.
Luka kawai. Ba cewa aka yi bai san annabi ba. Ba shi aka zagi annabi ba.
Inna ilaihi raji'un.
Ku kalli girman wannan abun fa. Yaro ƙarami mai tasowa saboda ya kuma har ya mutu, har Kisa'i ya mutu, har Farra'i ya mutu, duk littafin da su karantar a nahu littafin Siboyi suke karanta. Ya ce a nan gurin mun samu saɓani da shi, ba shi littafin da ya kana shi ba.
Wato akar makallahu.
Barin kammala.
Na'am.
To da ƙarshe a cikin Alƙur'an gano Siboyi ke da gaskiya.
To.
Saboda me? Alƙur'ani ya faɗa.
Na'am.
Fa'iza huwa fa'iza hiya hayyatun ne ko hayyatan?
Hayyatun.
Rufu'a ne.
Ba zai ɗauki nasba.
Fa'iza hiya hayyatun tas'a.
Masha Allah.
Ashe fa'iza huwa hiya ne.
Hujjatun qat'iyyatun.
Amma dan kawai a da kusa da Sibawaihi ya taso da ƙuruciyar da ilimi, wallahi abin da ya sanadiyar mutum Sibawaihi ke.
La ilaha illallah.
Kun ɗauka su kaɗai aka mu, bari ga muku ɗansu malamai da duka su gaba da irin wannan matsalan.
Na'am.
‘Yan ɗariƙa ko suna so ko ba sa so sun san an kashe Hallaji ne.
Hallajin nasu.
Sun san an kashe shi ne.
Na'am.
Gaira mansubin ila shay'in min al-haibi, la ilaha illallah Muhammadu sayyidul bashir. Shine ai aka ce ana kashe shi ma Yana rera ta.
Yana rera ta.
Nasu.
Gaira mansubi ila shay'in min al-haibi.
Duka kasa an kashe su da sunan menene? Wa yana kare musulunci.
To.
A Ɗabari, mai tafsir Ɗabari.
Na'am.
Qutila Ɗabari allazina qutilu bi ismi hamayatil muqaddisat. Mutanen da aka kashe su aka yi musu hukunci na zalunci aka su da tare da ana kiyaye muqaddisat ne. Akwai al-Imam Tabari an kashe shi, wa sullibal Hallaj an soke Hallaji, wa hubisal Mi'arri, Allahul Mi'arri sufi ne, daure shi aka yi, wa sufika damu Ibn Hayyan, Ibn Hayyan an fasa shi ne, jinin shi ne gama tsiyaya.
Ibn Hayyan an-Nawawi.
Ya mana wani fil Munmar an kore shi da gari ne. Wa urika kutabul Gazali, Abu Hamud al-Gazali duk littattafan da ya mallaka sai da aka fito da su aka kona. Ku kalli wannan Ba ta cikin ku za abin da ke fuskanta.
Kuma gashi dukka bayan su kuma ɗaukaka ce kuma ta har yanzu ba wanda aka daina.
Kuna kallon wannan ko?
Na'am.
Dan ku sani ne. Dan ku sani. Ku san abin da ake nufi. Wa Ibn Rushdi, littafin Ibn Rushdi sai da aka ƙone su daga. Wa Asfahani, Ash-Shaykh al-Asfahani sai da aka shi. Wa Kufr al-Farabi, Shaykh Farabi kafiri aka ce me. Wa Razi, Fakhruddin Razi kafirta shi aka yi a duniya. Wa Ibn Sina, Ibn Sina a kafiri ya koma ga Allah gurin mutane.
Su kola ne a boko ma mun karanta.
Yawa, wal Kindi da Alkindi wa zubiha Saharawardi ake ce mishi Saharawardi.
Duka scholars ne malam.
Yanka shi aka yi.
Sufi ne wani.
Eh mana. Wa dubika Awsal ibn Makfa, Awsal ibn Makfa dafa shi aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba kaka ɗauka wai an dafa shi da an yayyanka shi an dafa shi ne.
Subhanallah.
Fil qidr a tukunya. Ka gane? A makfa ɗan shi aka yanka dan a wulaƙanta shi. Da aka yanka ɗan makfa ɗin aka soya a tukunya, aka tafasa, aka soya, aka kawo mai aka ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Abin da ya shaƙi numfashin shi ya mutu kenan.
Subhanallah.
A karan kalla su waɗanda suke wannan aikin musulmai ne kuma?
Musulmai ne, ai duk wanda suna kare musulunci ne. Bi ismi himayatul muqaddisat, da sunan tsarkake sahabbai ko tsarkake annabi ko tsarkake Qur'ani muqaddasa, da sunan wai ana kare musulunci ne. An gani? Haka aka yi. Wa zubihal Ja'ad ibn Dirham an yanka shi ne. Wa allaqu ra'asa Ahmad ibn Nasr, Ahmad ibn Nasr an rataye kan shi ne. Wani ana ce mai Lisanuddin ibn Khatib rataye shi aka yi har ya mutu. Wani ana kiran shi Ibn Farid, an kafarta shi ne, an kore shi, aka raba shi da ƙasar da yake daga ciki da irin wa'annan.
Malam, in za mu buƙaci hoton idan mun gama wannan ɗin.
Eh, a tura muku ba?
In an kai ƙarshe kenan.
To.
Yawa, ɗazu akar muka lawo na gani yayi ko? Wato ƙarshe shi ma kamar yadda suke tuhumar shi da cin mutuncin sahabbai, to shi ma tambayar da nake so in yi, kamar su ma sahabban akwai waɗanda aka ware ma mutuncinsu, wasu ba a ware musu ba, akar muka lawo.
A'a, ina idan mutum ai daman ana son a zarge ka a duniya a yanzu babu yadda za a yi a zo a ce Abdul Jabbar kafiri ne baya sallah.
Kaɓan.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Shi yasa muka ce ai samu sauran wancan tambayoyin magani. Sun kasa, sun rasa yadda za su yi, sai suka ce ya fara da sabo ya koma kan annabi. Su mutanen da suka manta abin da nake gaya musu, ina ba especially ahlul ɗara'iku shawara su shiga taitayinsu, kar su manta lokacin da Ja'far ya tashi ya nemi shafi duk wani mai bin ɗariƙar sufaye a ƙasar Najeriya, ya yi iskatin dukkan wani malami da irin abin da Allah ya hore mai na baiwar Ƙur'ani da zalaka.
Dole. Ƙaharan.
Babu wanda ya kare mu, babu wanda ya kare mu, ya ba mu kariya in ba Jabbari. Kuma a lokacin babu wanda ya kawo shi wani abu. In sun yadda a kare ɗariƙo, Sheikh Abdul Jabbar nan saboda kariyar wa annabi babu inda bai taɓa ba. Ya ce kai idan haka ɗariƙu suke, ana iya taɓa mutuncin annabi, ana iya taɓa mutuncin Allah, ya ce har ƙadiriya sai bata.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To wai wannan amma dai su amsa wannan tambayoyin tukuna. In suka amsa wa'annan tambayoyin Sai mu zo sai mu ba almajiran Sheikh Abdul Jabbari si wannan kariyar. Shin Abdul Jabbar maƙiyin annabi ne? Su amsa. Shin abin da Abdul Jabbar yake hakaitowa tabbatar da suke ko korewa? Su amsa. Shin abin da yake faɗa akwai shi ko babu? Idan sun ce maganar ma'ana ne akan wannan, shin da gaske ne akwai dilala, akwai mafhumin dilala, akwai dilala lafazi, akwai mafhumin ta? Idan sun ce babu wa'annan, to shi ba bai possible ya hukunci, ai malami ne, ko mu mun da shi malami ne. Gashi na nanata, na faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, malami ne. Kuma na faɗa gwamnatin jihar Kano ta tara malamai a tare da ita su yi adalci. In sun ce wa'annan abubuwan babu su, ya tabbata ɗayan abu uku ne: ko dai malaman nan jahilai ne, ko malamai ne sun ki Allah akan maganar lafazi, ko kuma gwamnatin Kano da ta gayyato su ta yi musu kyauta, to ta san ba malaman ba ne, ko kuma ta san malamai ne. To in ta san malamai ne, kila ta yi kuskuren zaɓo wanda ba malamai ba a matsayin malamai, ko kuma sun ki Allah. Babu sauran wani abu.
Ya saka da alheri.
Insha Allah, Allah saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya taimaka. Insha Allah.
Mana addu'a za mu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, jawabai kenan aka saurara daga Malam Ibrahim Tahir Cikaji wanda ya yi a kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara. Da wannan muke isar da saƙo ga 'yan uwa na kusa da na nesa da a dage da addu'a, domin ita ce kaɗai mafita a wannan lokaci da muke ciki. Lallai jagoranmu Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara yana buƙatar addu'o'inku ƙwarai da gaske, masoya kuma mabiya masu albarka. A sa malam a cikin addu'a, malam yana buƙatar addu'a sosai matuƙa da gaske. Allah ya dafa, Allah ya kiyaye gabansa da bayansa, Allah Ubangiji ya zama tare da shi a duk inda yake. Assalam.